Ai wata kan nake gaya miki baby, a jiyan nan ni sai bayan na dawo gida na ga ma gaba ɗayan aka tsaya aka kalli rayuwar da muka yi jiya, mun koma irin rayuwar yara ne gaba ɗaya. Na raka ki kin rako ni, na raka ki kin rako ni, na raka ki kin rako ni. A to dama ai ta soyayya haka ce, an ce idan da soyayya ai ba tsufa. Duk tsufa na zan kasance kamar jariri ne, haka zalika duk tsufanki zan na kallon ki kamar jaririya ne sabon haihuwa a kullum. Ke za ki iya fin ma jaririya a gobe. Ni ma jariri ne. Yaushe zan zo kuma? A gaskiya yanzu dai ina so ne delivering wani abu ne da Allah ki haƙuri zuwa jimawa ko gobe. Insha Allah, ai kin san rayuwa an baki kusa da ni ai kamar fankon ashana take kawai. Afwan. Yanzu haka ma Allah kin ka nasu ga ya same ni da ina son za mu yi magana da shi. In baki damu ba da Allah zan dan kira ki an jima kaɗan, kin ji? Okay, to shikenan ba damu. Ko da yake ga Nasir ɗin ma ku yi magana da shi ko? Ah, Nasir, Zainab ce. Ah, bari dai zan kira ki kawai. Nasir. Nasir. Wai ya haka ne? Lafiya ne ka zo ka yi tagumi tun da ka zo nan tagumi kai ka wani zauna a gun me fage muke faruwa ka?
Ka san na samu lambar Rukayya. A lokaci ɗaya bayan na samu lambar ta kawai na haɗu da mutane suka zo suka karɓe wayan nan.
Kamar ya ban gane ba, a karɓe wayar a ƙwace a hannunka? Kamar kai a ƙwace ma waya?
Kashi ina gaya ma kana baka gane ba, to zan ba su ne haka?
Ai baka sani ba. Ka san an ce in mutum ya ƙi share masallaci zai yi ta kasuwa ko? Ko da yake ta sa kai ya ta Ubangiji ba ta hanyar da ba ta bullowa da.
Ban gane ba.
Eh mana. Haki ne na Aisha yake bin ka kawai, kai ka sani. Saboda me yarinya ga mai san ka daban, can kana tafiya wani gun da iyayenta ba ƙaunarka suke ba.
Kai amma fa ka san yadda nake ji da Rukayya, ka san yadda nake masifar san, bai fa kamata ma kake mun irin wannan magana.
Nasir, ni aboki ne na gari, shi sa dole na gaya ma gaskiya. Bai kamata a ce inda ake son ka daban ba, inda kake tafiya daban.
Matsala ta ba da ita ba ne ba, kuma a gidan nasu ma da yayanta ne.
Duk abin da yayanta yake da iyayenta suna ƙaunar ka, ga ci na an dakatar da komai. Ka gane ko? Kamar ka kuma yanzu bai kamata a ce har yanzu kana yankawa kare ciyawa ba.
Kaga dakata, babu magana ya gawa kare ciyawa. Duk magana da zaka ga in dokushe ne akan Rukayya to za mu iya samun saɓani da kai.
Sai dai mai abin da ya fi saɓani da kai, amma gaskiya dole na gaya ma ita.
Banda mun taso tun banda tun daga yarinta muka taso, kai babu wanda isa ma tarin yake gaya mun wannan magana, na gaya ma kuma akan Rukayya za mu iya samun saɓani da mutum ko ma wane ne, na ma gaya maka.
Ni da ke za mu samu saɓani?
Na gaya maka, saboda haka ni ba ni ma da lokacin ma da zan tsaya ma na ma ba ni ma da lokaci, ai babu ma lokacin Ba ni
da ka ji mana. Allah ya huci zuciya. Nasir, kana ji? Nasir. Ta matse ma, dama an ce wanne ya nisa ba jin kira. Kenan bari na kira ni budurwa ta mu ci gaba da magana. Hello? Da Allah ya haƙuri.
Kai Shafke, kai wanne irin sabon rayin mutunci ne yanzu kuma haka?
Me ya faru kuma ka zo kake mu wani hayaniya?
Kai har kullun rayin mutuncin naka ƙara tumbaɗa yake yi. Ya za in aiko a karɓa min shayi ka ce ba za ka bayar ba sai na zo da kaina. Mu tura ka ba mu shayin amma ka ce ba za ka bayar ba sai mun zo da kanmu.
Au, wai yau kana nufin sai da shayi na fito yau?
To me ka zo fito yi?
A, ni yau fitowa ne in kasa kayana na kalle su ina farin ciki ina nishaɗi. Abinda na fito yake nan ba kasuwa na fito ba.
Wannan wani salon sabon rayin mutunci ne.
Haka na ga dama. Ni ba kasuwanci na fito yi ba. Ba tun da baka da
Zama ne na waje ɗaya. Dole ne mu faɗa ma gaskiya yanda zaka.
Suleiman ne ya goni, Suleiman Gabarki.
Me kace?
Suleiman Gabarki.
Eh.
Ya ce ka haɗa mai kauri.
Suleiman Gabarki. Shi ya tura kan ba haɗa masa kauri? Shi dan basarake ina da ba zai zo ba da kanshi ya wani turo min kai ka zo.
Kai ka san waye Suleiman Gafarki kuwa?
Kai kaga. Ka je ka gaya masa ba shi ba je ka gaya mai. Ba zan sai ba.
Ka ce rai mutuncin ma ba mu kaɗai ake wa ba. Ai ko yau ka ɗauko ruwan dafa kanka. Suleiman Gafarki kai wa haka?
Ba Gabarki ba, ko ta baje ne ba zan bayar ba.
Ai ko ka ɗebo ruwan dafa kanka.
Kai ka san shi daga dama shi zai yi.
Kai, lafce ba na hankalinka nan.
Kai ni zan aiko a bani shayi.
Suleiman.
Ka ce ba za ka bayar ba, rashin kunyar taka har ta bar kan ƙananan yanya ta dawo kan mu.
Sule.
A garin nan dan ana ƙyale ka har ni ga fargi za ka zo.
Sule.
A'a, Ni ba ce kai haƙuri.
Dan Allah.
Rashin mutuncin naka har ya yi gangare da mu kai.
Sule.
Kyale, ya haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri in bazar da mutumin nan. Rashin kunyar wannan gayan har ta zo gare ni, ni ga fargi.
Bai san ka ba ne. Bai san ka ba ne.
Eh?
Bai san ka ba ne.
Kai ya na riƙa gani.
Sule, Sule, sanin ka ne bai ba.
Kyale, wannan biredin yau
Bai san ka ba ne, Sule. Bai san ka ba ne.
Ni za ka zo ka dinga mana.
Yau nake tun ba tun yanzu ba nake gaya ma gaskiya nan.
Sai na babbake ka, ba biredin ba, kai kanka yana babbake ka. Kana aikowa ka kawo mun abin biredin ko a zuba mun shayi, ka tura mun da sako. Ga mun da wannan.
Kai ba ka ɗaukar shawara.
Wai ke, wai da ka ma dai ke. Wai wannan kallo da ake ta min yau, kamar wanda ba a taɓa gani ba, ko in ce wani baƙo a wurinki. A ina aka samu tikitin wannan kallon?
Anan na ɗauka.
Anan? Zuciya ta fa kenan. Amma kuma ai ba a gaya min lokacin da aka ɗauka ba ko? To ai shikenan, ba da wani. Na ji daɗin hakan ma da har kika ɗauka ba tare da kin sanar min ba, amma gaskiya na so a ce an sanar min. Saboda zan so a ce duniya ta sani cewa na yi dace. Ko kin san me ke faruwa ko? Ban san me isa ba, a duk lokacin da na zo nakan nemi duk wani baƙin ciki da ke tare da ni. Sai in nemi shi gaba gaba ɗaya, sai in rasa ma wanne kalar yanayi na shiga. Farin ciki eh min yawa da yawa.
Allah.
Idan ba.
Ina so ka tsinko min wannan abu.
Hmm?
Wannan abu.
Wannan abun? Shi ke so a tsinko miki?
Shi nake so.
Da gaske yake magana?
Da gaske.
Sai dai kuma gashi sannan ina yaro, gaskiya ni ban yi irin gagaran hawa sama ba.
Ni fa ina so.
No, ni fa wannan shugaban ta ke ce wallahi Allah. Hmm? Dole sai an tsinko shi? Karfa garin hawa in faɗo na karye.
Ba ma za ka faɗo ba.
To ki sani dai, in na faɗo na karye, gurgu za ki aura.
Ba za ma ka karye ba.
Bismillah, bari na hau. A'a dai.
Ka
Hau.
Ni dai ka bai shi.
To shi ke da amma na so a ce na zuku kin san ni gaskiya, amma kin gane? Gaskiya in dai ina numfasawa ban ga wani abu da zai gifto cikin ranki wanda za ki sha'awar shi a ce na kasa miki ba.
Assalamu alaikum. Ah, Bros, ya ne?
Normal.
Ya garin? A abokina, aka ne a nan kayi tagumi ne.
Wallahi kalau, kai bana jin daɗin garin ne.
Ok, baka da lafiya ne ko yaya ne?
Wallahi kalau nake, wallahi Ruqayya ta bani number ta. Bayan na karɓi number na to hanya kawai mutanen suka tare ni suka karɓe wayar.
Kai, da girman ka yanzu wayannan ƙananan yaran za su karɓe ma waya?
Ba fa ƙananan yara ba ne ba, manya ne.
Kuma sai da na yi duk iya yadda zan yi domin na hana su wayan nan, amma daga ƙarshe suka zare mun kayan aiki. Ka ga ya na iya?
Eh, gaskiya dai abin da mamaki, ko ba haka ba? Yanda nake na san ka sosai. Ai kamata a ce ka ɗan taɓuka wani abu, ko ba haka ba, amma kai tsaye kawai su karɓi ma waya lokaci guda.
Wallahi na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi akan na hana su, na ga sun zare kayan aiki, kaga babu yadda na iya, dole na ba su.
Okay. To.
Sun yanayi.
Ha, na ji kamar ka yi maganar Ruƙayya. Ba dai Ruƙayya ta gidan su Abbas ba?
Eh, ita. Ka san tana da yayanta masifaffe.
Eh.
Gabaki ɗaya shi ya hana ruwa gudu. Ba ni da damar yanzu zan ganta. Sa kai gaba ɗaya na shiga wannan yanayin.
Ai fa na so na ganta jiya ina gareji za ta tafiya da wata jaka a hannunta.
What?
Yes.
Kaga da Allah, ba na son irin wannan wasan. In wasa za ka yi mun, to kar ka yi mun wasa da rayuwa.
Za ka ce zan ma wasa?
Domin Ruƙayya rayuwa ta ce, ka daina mun irin wannan wasan, wannan za ta bar gari.
Abokina, ina tabbatar ma da cewa jiya na ga Ruƙayya, kuma tabbas tafiya za ta da jaka a hannunta. Wannan gaskiya nake gaya ma, tabbas jiya na ganta jaka za ta yi tafiya kuma.
Haba, haba. Wannan magana fa ba zai yi ba, kawai kai mun magana ta gaskiya wacce zan iya ɗauka, amma kunnuwa na za su ji, amma ba zan ɗau wannan magana ba.
Shikenan, ni na zo na gaya ma gaskiya, na ga kamar ba za ka yarda ba. Ko ba haka ba? Shikenan.
Haba. Ta yaya ma za a yi haka ta faru?
Duk lokacin da kaga ta yi tafiyar, kaga ni yanzu ma daga makaranta na dawo, bari in ƙarasa gida, sai an jima, na baka lafiya.
Rukayya, ki yi haƙuri, ba na tare ki ba ne don na ɓata miki lokaci. Duk da na san yanayin da ake ciki.
Yanzu me kake so na yi maka?
Nan baki kawai nake so ki taimaka ki bani.
Shikenan. Gashi.
Kai, kai, me haka? Me ke mun haka?
Allah ka yi haƙuri. Yi haƙuri, Shafke, wallahi ban sani ba, yi haƙuri.
Wannan irin wani haƙuri? Haka kawai ina ririta abuna da mutunci na, ka san shekarun da ɗauka ina tara kayana?
Yi haƙuri.
Kawai daga cewa ka sassabe mun gashin baki shine za ka zo ka cire mun mutunci na?
Yi haƙuri, yi haƙuri, ni ban ma san na yi ma ba, kai haƙuri.
Kai!
Haƙuri za a yi, Shafke.
Wannan wani cin mutunci ne haka?
Yi haƙuri, Shafke.
Kai ma ban taɓa ganin mara mutunci a duniya kamar ka ba wallahi. Ni Shafke, ni kawai wannan rashin mutunci?
Yi haƙuri.
Na ta ina ririta abuna da mutunci na, mutane na ganin kima ta shine ka zo kin mun wannan wulakancin?
Haƙuri za a yi, hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Haka kawai ka zo ka cire mun mutunci na?
A yi haƙuri.
To wallahi ba ka isa ba. Ai ya haƙura.
A yi haƙuri, Shafke.
Wallahi ba ka isa ba.
Yi haƙuri. Ka yi haƙuri, nan wajen kwastomomi na ne. Idan suka ga ka nemi wannan faɗa sai su ɗauka halayya ta ce hakan. Kuskure aka samu. Yi haƙuri.
An yi, su ji, an yi kai, an yi ma faɗan.
Hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Mu Abba Sadiq, Bala mai aski Abba Sadiq, mu ba haka yake mana ba a garin nan. Kai ya za ka zo ka yi mana wannan cin mutunci haka?
Mu ma kuskure ne aka samu. Kuma hakan ba zai ƙara faruwa ba. Shafke, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba mun san na yi ba.
Me yasa baka tambaye ni ba? Kana ganin na ajiye abu na da kima shi kawai ka zo ka min wannan cin mutunci saboda wulakanci?
Ka yi haƙuri. In kwastomomi suka zo suka ga muna hayaniya, to fa zan yi
Gara su ji, gara su ji. Ban ƙi zuba ma da mutunci ba a garin nan akan wannan abun da ka mun. To wallahi baka isa ba. Ba za ki ci min wannan mutuncin zuba ma ido ba. Wallahi kilifanka.
Ah, Shafke, ya za ka ɗiba mana kayan aiki? Shafke.
An ɗiba, an ɗiba.
Shafke, saboda haka, aba Shafke, dan wai, dan
Wallahi baka isa ki ci
Malam, me haka? Tunanin me kake yi ne?
Kai haƙuri da Allah.
Ha, Ba daɗi.
Ya haƙuri.
Ina taimaka ina taimaka gaba ɗaya.
Ya haƙuri.
Allah ya kiyaye.
Mutane kwata-kwata rayuwa ba su sanya take ba. Ai ya kamata a ce mutane sun san abin da suke yi a rayuwa. Kai, malam, me haka?
Kai haƙuri da Allah, kai haƙuri.
Wanne irin ne haƙuri?
Kai haƙuri.
Kawai ka zo ka buge ni ka ce wai ne haƙuri? Na ƙi na haƙuran.
Kai haƙuri, da na kula da ba zan buge ka ba.
Ka kula mana, duk faɗin hanyar nan in dai ba rashin mutunci ba ka ce wani ka zo ka buge ni kuma ka ce wani wai ne haƙuri.
Ya haƙuri.
Mutane fa dama haka kuke.
Kai haƙuri, ban kula ba, ina dan abin nan.
Ba wani ba kula ba, kana sani ka buge ni, malam.
Amma ka san ina sani ba.
Kana sani mana, ya za ka duk faɗin hanyar nan kana kallanta baka bi ko ina ba sai da ka biyo inda nake ka zo ka buge ni. Kai in banda kai.
A'a, kai haƙuri.
Na ƙi na haƙuran.
Kai haƙuri, ka cika ni, ba na rigima ne.
Kai kama yau ka tare wanda ake rigima da shi.
Dan Allah ka cika ni.
Ka tare wanda ake rigima da shi yau sai kai.
Kai haƙuri.
Ni Na ƙi na haƙuran.
A kai haƙuri. Da Allah kai Ni ba na Da na
Ba zan haƙura ba. Wannan ai rashin mutunci ne. Kawai ba ku san me yake damun mutane ba. Kawai ku zo ku kama su.
Allah kai haƙuri.
To da ka ji mun ciwo kuma fa haka zaka kuma cewa ne haƙuri kenan. Ka ci sa'a ka ce Allah. Ka ci sa'a ka ce Allah. Wallahi in banda ka ce Allah da sai na yi maganin ka. Wallahi da sai na yi maganin ka. Wallahi tallahi. Ai rashin mutunci ne wannan. Ka duba faɗin hanyar nan fa. Amma saboda rashin mutunci ka zo ka buge ni, ba ku san me yake damun mutane ba kawai. Kuna tafiya kai tsaye, kuna tafiya gaba gadi. Allah ka ci sa'a ka ce Allah wallahi. Aikin banza, aikin wofi. Mutane ba ku san rayuwa da take ba.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkan ki da fitowa.
Da Allah ka yi haƙuri na ɗan zaunar da kai.
Ba damuwa ai. Amma ya na ga fuskan ki wani iri, ko daga bacci ki tashi dai, ko kuma ya ɗan taɓa rigimar ne?
Ka ganka ko?
Ya haƙuri, ke da ba iya zolaye ki.
Amma ka san menene? Dama akwai wata magana da nake so na gaya maka. Tun ba yau ba, amma tun da Allah ya kawo ka, zan gaya maka. Ka san tun da na zo Kano, ban yi magana da wani ɗa namiji ba sai kai. Kuma abin mamaki sai na ga kai ɗin na daban ne a cikinsu. Amma kuma sauran samarin ma kamar kai suke.
Amma Zainab, me yasa kike min irin wannan tambayar?
Tun da na haɗu da kai, na fara gaskata kimar da Kanawa suke da ita. Ashe duk yanda ake faɗan su sun wuce nan.
Wow. Ko kuma da gaske yake?
Ƙwarai da gaske. Na ga Kanawa suna da wayewar kai da sauran sabo. Sannan suna da tattausan harshe wajen iya magana.
Haka ne ma, kamar yadda kike gani, haka sauran masu keke akwai wanda ma sun fi ni iya mu'amala. Mu Kanawa haka Allah ya yi mu, muna da saukan baki da ba su girma a duk lokacin da suka ziyarce mu. Biki ji ana cewa jalla babbar Hausa ba, ta Dabo Cigari?
Ni kam na shaida kuma na tabbatar tunda na haɗu da kai.
Assalamu alaikum. Assalamu. Nasir. Ah. Nasir.
So, lafiya kuwa? Nasir. Na kira wayanka na ji shiru, na tuna an sace wayan, sannan kuma na ji shagon aski ban same ka ba. Kuma na zo ranka a cikin wani kalan yanayi. Me yasa ka a wannan yanayin dan Allah? Eh? Sannan kuma na zo ga magunguna gaban kamar. Duk wannan magungunan kuma fa duk ne wannan? Nasir. Kai ne baka da lafiyar ne? Ni da me ke damun ka je asibiti? To waye rubuta ma duk wannan magungunan dan Allah? Nasir, bari ka jin gama gaskiya. Ita fa gaskiya kawai ƙwaya ɗaya ce. Ya kamata ka fahimci rayuwa. Bai kamata kana sa kanka a cikin wannan yanayin mu kuma kana barin mu a cikin zini. Eh? Ka ko da yake duk ba nan bari yanzu ina mama take yanzu? Ba ta. Yanzu dai to tashi mu je asibiti kawai. Tashi mu je asibiti. Taso, taso, taso. Kai? Nasir! Nasir! Inna lillahi wa inna ilaihi.